Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu wa badalla. Ni dai da farko na suna na Bala Abdullahi, amma an fi sani na da Ɗan Fulani. Ni abin da ya ban sha'awa wannan sana'ar da nike, saboda idan kullum ana cewa mutum yana zaman banza, dama kuma mu abin da muke nema a rayuwar nan na rufin asiri. Idan Allah ya taimake ka ya dan baka irin koda na rufin asiri ka samu, ai ka wuce irin wasu abubuwa ka je ka zauna kana jiran mai gidanka idan ya fito ko zai baka wani abu, ka yi zaman banza kenan. Amma idan Allah ya taimake ka, ka riƙe zuciyarka, ka danne shi, baka lalata zuciyarka tun kana yaro, ko ka ce kai zaman banza ma za ka samu a amma idan ka kama sana'arka, ba wanda zai raina ka. Zan iya ce ma da farko gaskiya dai abin da zan gaya ma, na kai shekara 1. To gaskiya zan iya gaya ma, kasan duk inda kake kana da abokanai, akwai kuma dama kasan ana cewa aboki guda ɗaya ne, amma sauran idan suka zo za ka ga wani kana jin kunyarsa har gobe, amma idan ya zo so yake shi bai baka jari ba, amma so yake ya karya ka, baya duba abun da kake fama da shi, kai ma ka nemi na rufin asiri. Sai ya zo ya dinga ɗaukan abun da shi idan ma ka tambaye shi sai ya nemi ya yi rigima da kai. To kuma kai ba wannan abun kake duba, kana ɗan jin kunyarsa, ba ka son ku yi rigima a ce akan kayanka abun da bai wuce ko ₦50 ko 100 a ce kun zo kuna ta rigima, kaga abu ba a yi abun daɗi ba. Gaskiya zan iya gaya ma, ni dai Allah ya taimake ni kamar yadda muke neman taimako har gobe. Kasan an ce idan Allah ya taimake ka ba sai ka jira wani ya zo ya taimake ka ba. To ni dai yanzu na samu irin dai na rufin asiri wanda za ka iya sayan tufafi, wanda za ka iya dai kawai dai ba sai ka jira wani ya baka ba, ko kuma ba sai ka je wani waje ka tafi maula, kaga ita maula ba ta yi ba har gobe, ka kashe zuciyarta. Idan ka ce wai dole sai wani ya zo ya fito ya baka wani abu, kaga ka kashe zuciyarka. To mu kuma muna so idan Allah ya taimake mu a irin wannan harkar, idan Allah ya taimake ka ya haɗa ka da mai gida na kirki, idan ya ce sai ya buɗe ma babban shago da abin da ya fi wannan, ko kuma a'a ba mamaki idan ya baka kuɗi, tunda kana da zuciya ka taso kun ka ₦50 50 kake sayarwa, 200 kana samun ₦50 20, har ya zo ya baka kuɗin, saboda ya san tabbas idan ya baka wannan kuɗin insha Allah yana zato za ka je ka buɗe babban shago, ko da ba shi ya buɗe ma ba, idan ya baka jari dai kaga Allah ya taimake ka, shi ma kuma yana da imani a zuciyarsa. Ni ba zan iya ce ma ga wai abun da ya hana ni wai ko wannan. Ko da yanzu idan na je na siyo kayan ₦50, gobe idan na koma aka ce min an ƙara min 10, ba zan yi musu ba, saboda kamar ni gani nike kamar duk wani abun da ake ƙara mishi kuɗi ga da manyan yake fitowa. Ko da mu yanzu idan muka dawo muka siyo kayan ₦50 muka bi biyar biyar, sai a ce ai shagon mu muna da tsada, kuma ba wannan bane. Mu ma can da muka je hakan muka siya, dole za mu zo mu ma mu nemi riba. In dai ba za ka samu riba, ai ba za ka yi sana'a ba ta da amfani. To ni zan iya cewa zan ja musu hankali da Allah, duk wanda ya samu idan dai ya san ba so yake kullum a dinga zajinsa idan ya biyo layi ana cewa waccan zaman banza yake. Ana so shi ma ya samu koda da 1000 ya fara sana'a. Idan Allah ya taimake shi, ko kuma wani babban mutum idan ya biyo wajen ya ga ya zauna yana sana'arsa, zai iya taimaka mishi. Da a ce ma masu kuɗin suna jin in mu suna dan taimaka mana, ba haka bane. Duk wani mai zaman banza idan Allah ya taimake shi ya haɗu da mai gida na kirki, kaga duk wannan abubuwan ya wuce. Idan ya taimake shi, shi ma sai wata ran za ka ga ya taimaki wani, ko ba haka ba? Eh to ni zan iya cewa ya kamata a ce idan ana so kaya ya sauko, ana so a ce gwamnati shi zai shiga ya fita, mu samu dai ragin irin wannan abubuwan da ake ƙara mana kullum kullum kullum. Kuma kai kana gani kamar ka samu irin ₦50 ɗin nan, to idan ka je ma wani shago ba za ma a kalle ka idan ka ce a baka wani abu na 50. Amma duka idan za ka duba yau da gobe sai Allah za a iya ce mana. To kuma kaga yanzu idan misali idan na je ni shago yanzu na siyo, na ce ko kuma abun 50, ba a ma kalle ni ba, kaga ni ma yanzu idan na ƙara kuɗi na je na siyo, dole ni ma idan na zo nan zan iya ƙara musu. Mutum kaga idan ka kashe kuɗinka, mutum ya zo ya karɓan ma bashi. Kaga gwamnati ya kamata ya dinga duba masu ƙananan sana'a, ya dinga taimaka musu. Mu har gobe muna wa gwamnati addu'a ya dinga taimakawa talakawa. Ko idan ya taimaki talakawa kamar mu da ya duba zuciyarmu ba ta mutu ba, har yanzu so muke mu kullum a dinga ganin mu muna zaune dai muna yin wannan sana'ar. Kuma ba za mu karaya ba kullum, ko da kuɗin ake ƙara mana.
Ba matsala. Idan gwamnati, wataran za mu iya cewa gwamnati zai iya jin jinƙayin mu, wataran ya taimaka mana a haka din, ko kuma babban mutum idan zai wuce ta nan ya ganka a zaune, kuma ya ga lalle kai ka ƙesa lalle sai ka yi sana'ar, to idan Allah ya taimake ka, zai taimake ka, zai yi sila. Ko idan dama ka san an ce akan ₦5, idan Allah ya yi sila, sai kaga ka zama wani babban mutum, kai ma har kana taimaka wani. Idan wani ne ya taimaka ma, ko da nan gaba kai ma idan Allah ya taimake ka, wata ran zaka iya dinga zuwa ziyara gidansa kana dan bashi, ko da har dai gobe ba za ka iya kiran shi abokinka ba, mai gidanka ne, ko da ka fi shi abin da ka samu.